Don su aljanu suna nuna isa da dukkanin abin da suke nufin aikatawa ko suke buƙata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu. A cikin wannan bidiyo namu za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi matsayin aljanu a wajen Hausawa. Masana al'adun Hausawa sun yi rubuce-rubuce da dama akan aljanu da matsayinsu a rayuwar Bahaushe. Sun kuma tabbatar da imanin Bahaushe akan samuwar aljanu. Duk da yake baya ganin su, amma ya yi imani da samuwarsu a doron ƙasa, da kuma kasancewarsu ɓoyayyu, masu kuma ban tsoro, masu ƙarfi akan mutane, ko masu iya cutar da mutane. Za a iya fahimtar hakan tun daga sunayen da Bahaushe yake kiransu da shi. Bahaushe yana kiransu da wannan sunaye kamar haka. Na farko, yana kiransu da suna iskokai. Hakan kuma ya samo asali ne domin baya ganin su kamar yadda baya ganin iskar da muke shaƙa. Na biyu, masu abu. Shi kuma ya samo asali ne don su aljanu suna nuna isa da dukkanin abin da suke nufin aikatawa ko suke buƙata. Na uku, mutantani, saboda suna tarayya da mutane ta ɓangaren jinsi da kuma hali. Abin nufi shine suna da jinsi maza da mata, suna aure kuma suna haihuwa, suna cin abinci da dai sauransu. Ko da yake imanin Bahaushe a zamanin baya ya yarda cewa aljanu ba sa mutuwa, amma yanzu malaman ruƙuya, malaman addini sun tabbatar da cewa aljanu suna mutuwa, sai dai suna da tsawon rayuwa ba kamar mutane ba. Ta fuskar yadda Bahaushe ya fahimci aljanu kuwa shine kamar haka. Kaso na farko, kasan 'yan bori, suna ganin cewa akwai farare da baƙaƙe na aljanu. Fararen aljanu su ne masu sauƙin ma'amala. Na biyu, baƙaƙen aljanu su ne masu mugunta da sharri. Kaso na biyu su ne kasan malamai, malaman da suke ruƙuya. Su kuma sukan kasa aljanu kaso biyu su ma dangane da ma'amala da su, akwai musulmai, akwai kafirai. Bayan bayyanar musulunci a ƙasar Hausa, Bahaushe ya fara amfani da sunaye irin su aljanu, ifritai, rafanai, shaitanu da dai sauransu. Dalili kuwa saboda waɗannan sunaye sun zo a cikin nassin Alƙur'ani da hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a yau Bahaushe ya fi amfani da waɗannan sunaye saboda sun fi kusanci da addininsa na musulunci. Mu haɗa bidiyonmu na gaba domin samun ci gaba da wannan shiri namu.